Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mazinata ne kashi na 8. Ba fa kuka zaki zauna ki ba Junaiha, tashi zaki yi mu tsara komai, cewar Aryan. Kin kula shi tayi duk yadda ya so su tsara komai, Saudat ɗin kin hakan tayi, hakan ne yasa Aryan yayi fushi ya bar gurin. Nasir ya kira a waya yayi masa bayanin abin da yake so. Ni fa yaya wallahi dan baka daure ni da jijiyoyin jikina ne shi yasa ma nake saka bakina a batun auren nan naka da Junaiha, amma wallahi da bazan sa ba dan babu abin da ba za ta iya maka ba wannan tsinanniyar, cewar Nasir cikin fushi. To banda abinka Nasir, mazinaci kamar ni in bai auri mace irin Junaiha ba, wace irin mace kake so in aura? Yaya ai da ne, yanzu kuma ka tuba, dan Allah ka daina wannan maganar. Ita ma ta tuba Nasir, in dai kana son farin ciki na ka so Junaiha Nasir. Kai mata kyakkyawan zato. Sun dan jima a waya kamun su yi sallama ya kashe wayar yana tuno badakalar da aka sha da iyayensa kafin su yarje masa ya auri Junaiha. Ranar kowa ɗakin shi ya kwana yayin da Aryan ya samu damar sakewa da Junaiha a WhatsApp. Ko da gari ya waye Saudat ko kicin bata shiga ba, bare ya sa ran za ta yi masa abinci. Bai bi ta kanta ba, ya ɗebi ruwan zafi ya shati abinsa. Yana zaune a falo ta zo ta same shi rai a ɓace ta ce ina son zuwa gida. Da kamar ba zai amsa ta ba sai kuma ya ɗago ya dube ta ya ce me zaki yi a gidan da zaki je? Ka ji ni da mutum audan zani gidan mu har sai ana wani abu tukunna, to ni dai zuwa zan yi. Ta faɗa haka tana wurga masa harara. To shikenan ba za ki je ba. Wasu hawaye ne suka zubo mata tace saboda zalunci ko menene, duk yadda kika fassara, amma ba zan yi amarya uwar gidana bata nan ba. Ni me ya shafe ni da auren ka? Ka je can ka yi ta yin kayanka, amma wallahi ka bar ni in je gida in kana son zaman lafiya. Miƙewa ya ɗauki wayarsa zai fice, da sauri ta roƙo shi tana hawaye tace dan Allah ka bar ni in je, wallahi ƙanwata zan ɗauko ta zo ta taya ni zama a nan. Kallon ta yayi ya ɗan yi murmushi sannan ya ce bayan biki zan je da kaina in ɗauko miki ita nan da kwana 4. Za ta yi magana ya sa kai ya ficewarsa ta kife a gurin tana kuka kamar ranta zai fita. An ɗaura auren Junaiha da Aryan lafiya ƙalau, inda dubban mutane suka samu damar halartar ɗaurin auren. Saudat tsananin takaici ne yasa bata faɗi ma kowa a danginta ba, ta kulla kanta a ɗaki tana kuka har aka kawo amarya. Har ɗan kawo amarya suka tafi basu gana da uwar gida ba. Sai wajen 11 na dare Aryan ya shigo gidan. Ta ɗakin Saudat ya fara biyowa, tarbar arziki bai samu ba, haka ya ajiye mata kajin amarci ya fice zuwa ɗakin amarya, wacce ta gaji da haɗuwa in banda kamshi babu abin da yake tashi a jikinta. Tarba ya samu ta musamman a ɗakin amarya, inda ta taso tana rausaya tana rangwada ta rungume shi. Barka da shigowa aljanna ta. Sukari ba kai farin banza ba, Allah ya kare min kai daga sharrin dukkan wani abin ki. Rungume ta yi ya daga ta sama yana juyawa dan sosai ya ji daɗin tarbar da ya samu a gurin ta sabanin Saudat. Lallai Bahaushe yayi gaskiya da ya ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Kwana yayi tare da amaryarsa cikin so da ƙaunar juna duk da bai kasance tare da ita ba, amma yanayin soyayyar da suke gwada wa juna ya sa ya ji daren na musamman ne a gare shi. Ko da gari ya waye Junaiha wanka ta ta cake adinta gwanin ban sha'awa, sannan ta sauko ƙasa wanda ya yi daidai da haurowar Saudat inda suka bugi kafaɗin juna. Cikin zafin nama Saudat ta finciko Junaiha ta dawo da ita gabanta ta ce cikin fushi, ki taka a sani yarinya, bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne ba. Murmushi Junaiha ta yi sannan ta ƙwace riƙon da Saudat ta mata ta dube ta tana murmushi ta ce kuskure mafi girma da zaki shine ki shigo gona ta, da sannu zan maida ki sauna a gidan nan. Hayaniyar da Aryan ya jiyo ne yasa ya fito da sauri inda buɗe ƙofar shi idan Junaiha ya kai gurin. Ita kuwa Saudat rai a ɓace ido rufe take cewa wallahi in har baki taka a sannu ba sai na wulaƙanta ki tunda baki da mutunci, karamar yar tasha kawai. Ke da kin san ni in aka ce ki bi mijina da zaki gudu ne ba zaki bi shi ba. Kissa irin tamu ta mata ta sa Junaiha langwabe kai tace dan Allah anti ki yi haƙuri, zuwa ne in gaishe ki kuma in ga inda wani aiki in taya ki, amma ni ban yi da wata manufa ba, dan Allah ki yi haƙuri. Ta faɗa haka tana ɗan risinawa. Munafuka ni zaki yi wa munafurci? Junaiha please taho ki ƙyale ta, cewar Aryan da ya ga abin da Junaiha ta yi. Ran Saudat ne yayi mugun ɓaci dan haka cikin fushi ta ce ai da ka barta na ci kan ubanta ita da munafurcin nata, dan cewar da yayi ta taho ɗin nan ba ƙaramin so saran Saudat yayi ba. Junaiha waigawa ta yi da sauri a zuwan bata ma san da zaman sa a gurin ba, ta ce yauwa baby dan Allah ka bata haƙuri, ban san mene mata ba.
In kika kuma kira na anti, wallahi sai na ci ubanki, cewar Saudat cikin matsanancin fushi. Da sauri Junaiha ta ja da baya da baya zuwa gun Aryan ɗin, ta faɗa jikin shi gami da sakin kuka mara sauti sosai, tana faɗin, "Baby, wani irin tashin hankali ne wannan? Dan Allah ka bata haƙuri, na gaya maka." Shi ko zagin da Saudat ta yi ne ya tsaya masa a zuciya, dan ta nuna bai isa da ita ba. Hakan ne yasa ya suru amaryarsa suka koma ɗaki ya kullo ƙofar. Saudat zubewa ta yi a gurin tana kukan takaici da baƙin ciki. "Dan Allah Junaiha, ko me za ta ce miki nan gaba kar ki biye mata, please, ku zauna lafiya," cewar Aryan lokacin da suka shiga ɗakin. "Tsoronta kawai dai nake ji baby, dan Allah ka bata haƙuri in wani abin ne mata." "Ba wani abu, ki kwantar da hankalinki," ya faɗi haka yana shafa gadon bayanta. Saudat ɗaki ta koma, ranta na mata zafi ganin wulaƙancin da Aryan ya mata, dan bata taɓa zaton haka daga gare shi ba. Aryan wasa wasa sai da ya gama satinsa guda cir da amarya, ko da wasa bai taka dandamalin ɗakin Saudat ba, saboda wannan zagi da ta yi a kunnensa, wanda hakan da ya yi ga amaryar ya faranta mata rai sosai. Ga uwar gida Saudat kuwa ji take kamar ta yi hauka, don tana da zafin kishi, shi yasa ko abinci ba ta iya ci sai dai ruwan shayi. Wanka ko tana jimawa bata yi shi ba, ko da yaushe tana kula a ɗakin ta tana kuka. Aryan sai bayan isha'i ya dawo gida, ko da girkin Saudat ne hakan bai hana Junaiha cancaɗa ado ta zo ta zauna a falon zaman jiransa ba. Aiko yana shigowa ta je ta rungume shi tana masa sannu da zuwa, "Sannu baby na, ya gida, ya gajiya?" ya faɗa kan lokacin da ya sumbaci goshinta. Wani fari ta yi ta sake manne masa, sannan ta ce, "Lafiya ƙalau, sai dai kewarka da ta ƙarasa kasancewa da ni a wunin yau." Murmushi dai yayi dan ya ji daɗin maganar ta, sannan ya ce, "Kewata ai ta ƙare tun da gani na dawo, bari in je in yi wanka tun da yanzu na dawo. Zan zo in ji yadda baby da ta yi ni a gidan nan." Cikin kewa ya faɗa haka lokacin da yake ƙoƙarin buɗe ƙofar Saudat. Junaiha riƙo shi ta yi ta ɗan ɗaga sautin ta yadda Saudat ɗin za ta ji ta, ta ce, "Dan Allah baby, ka wanke jikinka da kyau, tun da yau ba ni zan maka ba, please." "Zan wanke baby, kar ki damu, sai na fito." Sakin shi ta yi ya shige, ita kuma ta koma ɗakin shi. Duk abin da suka yi babu wanda Saudat bata je ta ba, bata kuma gani ba, don haka a cike take da shi. "Baki iya amsa sallama ba ne ba baby?" Wata uwar harara ta watsa masa, sannan ta ce, "Ban iya ba ubana." Ƙarasowa yi gaban ta ya sa hannu a hankali ya doki kan bakin nata yana faɗin, "Uba uba ne Saudat, miji miji ne, kin ga ko akwai bambanci." Ai kamar jira take nan fa ta shiga jero masa ruwan masifa. "Mayaudari, ai dole ka ce haka mana, tunda ka auro tsohuwar kilaki ta zo ta ɗauke hankalinka, ka daina mutunta ni. Wallahi komai kuka min sai Allah ya saka mini." Ganin sai zuba take yi masa yasa yayi shiru yana tunanin me ma ya kamata yi mata. Aiko shiru kake ji maye ya ci shirwa, don wani zazzafan kiss ya aika mata da shi. Kafin ka ce meye wannan, gaba ɗaya lamari ya fara sauya salo kuma. Daga nan bai yi wata wata ba ya sunkuce ta sai ban ɗaki, sai da suka kai kusan minti 30 suna wankan juna sannan suka fito. Ga mamakin Aryan, duk fushin da take yi sai ga babu yanzu, sai murmushi da take yawan yi. "Baby rigima, to tunda dai na baki abinci, ni ina nawa abincin? Da yunwa fa na dawo." Kunya ce ta kama ta, ta ƙasa da kai ta ce tana wasa da hannunta, "Ai ban yi girki ba." "To me ke kika ci?" ya tambaya cikin kulawa, don ya fahimci zafin kishi ne yasa bata iya yin girkin. "Dama ti kawai nake sha kullum, yanzu ban ma kai ga sha ba ne baka zo fa," ta faɗa ka a kunyace. "Ba damuwa, sa kaya mu je mu yi ta ƙauye ko baby na?" Da gudun ta je ta rungumo shi tana godiya, dan sosai ta ji daɗin fitar da za su yi ita da shi. A baya ta saka da mayafinta, sosai ta yi kyau a cikinta. Sai da ta gama kimtsawa sannan ta ce, "To mu je." Sannan ya ce, "To mu je ki taya ni zaɓar kayan da zan sa ko?" Ba musu ya kamo hannunta suka fice daga nata ɗakin zuwa nashi ba tare da sun san Junaiha na ciki ba. Aryan ɗaure da tawul makale da matarsa Saudat suka tura ƙofar ɗakin suka shiga. Ko da suka shiga, Junaiha da sauri ta miƙe a zaton da Aryan ne shi kaɗai, sai dai wanda ta gansa hakan bai mata daɗi ba. "Ya aka yi ne na ganki a nan?" Aryan ya tambaya cikin mamaki. "Na zo gunka mana, ko laifi ne?" Ta faɗi hakan a ɗan kunyace. "Je ki ɗakin ki, zan zo in na dawo," ya faɗi yana satar kallon fuskar Saudat dan ganin a wani hali take ciki. Murmushi Saudat ta yi ta ce, "Kai ma dai baby, to ka sani ko so take mu kasance dukan mu uku gaba ɗayan mu? Ai da ka barta." Risinawa Junaiha ta yi ta ƙasa da kai ta ce, "Ki yi haƙuri anti, ban ɗauka kuna tare ba ne ba, dan Allah ki gafarce ni," ta faɗi haka kai a ƙasa tana so saƙiya. Murmushi Aryan yayi tare da cewa, "To je ki kwanta, ya wuce ai sarkin ba da haƙuri." Sumsum ta fice daga ɗakin ita Allah dole ga mutuniyar kirki, wanda hakan ke ƙara jefa zuciyar Aryan a tafkin santa, saboda tsananin mamakin biyayyar da Junaiha ke mata a gaban Ayyar ne, dan ta sani sarai munafurci ne, in ta san wata ai bata san wata ba. "Ko baki gamsu ba ne ba mu hau gado, na ga kin tafi tunani," cewar Aryan yana dukan kafadarta. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ko ɗaya baby, kawai dai na kosa mu tafi ne."
Bai ce komai bai fara shiryawa tana taya shi har ya kammala shiryawa cikin ƙananan kayan da suka dace da jikin shi. Ko da suka jero suka fito zaka ɗauka sabon aure ne saboda tsabar kyan da suka yi. Kan ido Junaiha suka fito, aiko wani takaici ne ya kama ta da ta lura fita za su yi. Aiko da sauri ta biyo su a baya, lokacin har sai shiga mota ta ce, "Baby da anti, ni ma za ni, ku jira ni." Birki Aryan ya taka yana jiranta, ita kuwa Saudat ta riga da ta shirya me za ta ce mata. Aiko tana karasuwa jikin motar ta yi carab, Saudat ta riƙo hannun ta ce tana murmushi, "Haba ƙanwata, fita irin wannan ai ba a daɗe gida a tafi. Yanzu za mu dawo, ba jimawa za mu yi ba. Please kan mu dawo ki ɗan gyara mini gado na, bebin ki ya birkita mini." Ta faɗa haka tana kallon fuskar Aryan. Kasa motsawa Junaiha ta yi dan Saudat ta ɗaure ta da maganar ta. A matsayin ta na mai mata biyayya ya zama dole ta yi yadda ta ce dan kar Aryan ya fahimci makircin ta. Risinawa ta yi tare da cewa, "To antina, sai kun dawo," ta faɗa haka cikin biyayya. "Amin amin ƙanwata, ki kula da gida," cewar Saudat tana dariyar mugunta. Aryan jan motar yayi suka fice daga gidan. Ran Saudat fes, ta yi mamakin munafuka. Ta yi kuma maganinta. Ita ko Junaiha bayan komawar ta ɗaki kuka ta fashe da shi na baƙin cikin wannan abu. Bayan fitar su basu dawo gidan ba sai wajen 11 na dare. Tuni Junaiha ta gyara wa Saudat gadon kamar yadda ta buƙata, tana yi tana kuka har ta kammala. Tun tana jiran zuwarsa har dai barci yayi awon gaba da ita. Ko da suka dawo suka samu ta yi barci, basu bi ta kanta ba. Haka Saudat ta yi ta kwasar dariyar mugunta ganin Junaiha ta gyara mata gadon. Ko da gari ya waye a babban falon gidan suka haɗu, Saudat ce ta fara da cewa, "'Yar ƙanwata, jiya da dare dare yayi sosai muka dawo, nagode da gyaran gado." Hararar ta Junaiha ta yi a fakaice, a fili ko cewa ta yi tana murmushi, "Ayya antina, ai daɗin biyun kenan." "Haka ne wallahi, shi yasa kike burge ni, ke na ga kin iya dafa breakfast, ba kya jin kiwarsa," cewar Saudat tana dariya don ta san ta shiryo mata wata muguntar ne. Dan dim Junaiha ta yi don ta san ta rubuta ta a sanyaye ta ce, "Iya anti. To yanzu je ki haɗo wa bebin ki nashi, sai ki ɗan haɗo da mu ko baby?" Ta faɗa haka tana kallon Aryan da ke zaune yana latsa waya suna burge sa. Murmushi ya ce, "Sosai ma kuwa baby." Haka Junaiha ta wuce kicin na ranta na mata zafi, gashi ba ta son Aryan ya gano ta. Haka ta kuke tana girki, gashi ba ranar girkin ta ba. Saudat ko miƙawa Aryan kafafuwanta ta yi ta ce a shagwabe, "Please baby, dan matsa min kafana, zafi take yi min." Ba musu ya aje wayar shi ya shiga matsa mata kafar suna hirarsa ta masoya. Junaiha fitowa ta yi ɗauke da kayan abincin da ta dafa. Idan ta yi sauka akan abin da suke yi sosai ranta ya ɓaci, wata kan ita ce yar aikin gidan. Daurewa ta yi ta ƙarasa dining ɗin ta jera, sannan ta zo gunsu da aldab ta ce, "Anti, komai yayi ready a dining ɗin." Murmushi Saudat ta yi sannan ta ce, "Sannu ƙanwata, Allah ya miki albarka. Mu je ki kwaso ki kawo mana nan mu sauka ƙasa, ai zai fi ko baby, za mu fi sakewa," cewar Aryan yana kallon Junaiha yana murmushi. Kamar ta haɗi zuciya ta mutu ta koma ta ɗauko abincin ta kawo musu, tana ajewa ta juya za ta wuce. Da sauri Saudat ɗin ta ce, "Ina kuma zaki ƙanwata?" "Wayata zan ɗauko," ta bata amsa a gajarce. Juyawa ta yi ta wuce, idan tana zub da ƙwallar baƙin ciki, haka ta shige ɗakin ta ta darji kukanta san rai, yayin da Saudat da Aryan ke falo suna cin abincin su hankali kwance suna hirar su. Haka rayuwar gidan Aryan ta ci gaba da tafiya. Junaiha ita ala dole mai haƙuri ce, ta iya kisa don kar miji ya ji haushinta. Ita ko Saudat ta yi amfani da hakan ta maida ta boyi-boyi a gidan. Kama daga wankin bayi, girki, gyaran gida da ɗakuna, ba inda Saudat ba ta sata ta gyarawa a gaban Aryan. A bayan idon shi ko zage juna suke ta tas da tsine-tsine. Shi dai Aryan tun da ba ta su yake ba, bai ma san halin da suke ciki ba, hankalin shi na kan rashin lafiyar shi da kuma neman Fatima. Dan ko da yaushe da ita a ran shi yake kwana yake kuma tashi. Yau ya shirya ya kwashe shi zuwa ƙauyen su gurin iyayen shi, dan Nasir ma da iyalan shi yau din za su je. Bayan sun an gaisa ne an huta ya sanar da iyayen nashi lalurarsa. Sosai kowa yi mamakin hakan, inda mai gari ya ce, "Aryan, dole a lafiyarka, me yasa kai shiru tun wuni? Wannan aikin ai sharrin shedanu ne. Yaya, ai dole a tashi neman lafiyarka, ba zai yiwu ka zauna a haka ba," cewar Nasir cikin tausayawa da nuna kulawa. Haka dai kowa ya jimanta wa lamarin, sai washe gari suka dawo Kano inda kowa ya bazu neman magani. "Baby, ka ce za ka ɗauko min ƙanwata bayan aurenka, gashi yanzu har ana neman watanni 4 da auren naka. Please, in ba za ka samu damar zuwa ba ni ka bar ni in je dan Allah," cewar Saudat tana shafa ƙirjin shi. Riƙo hannuwanta yana murmushi ya ce, "Ban manta ba baby, za ni cikin week ɗin nan, ki kwantar da hankalinki. Allah ya baka iko, dan sosai nake kewarta wallahi. Amma ni ban taɓa sanin kina da ƙanwa ba ai baby. Ibrahim kawai na sani a cikin ƙannenki," cewar Aryan. Gyara zamanta ta yi tare da cewa, "Da so ne sai ka ɗauko ta sannan in baka labarin ta, wallahi abin tausayi," ta faɗa hakan tana hawaye. Rungumata ya a jikin shi yana share mata ƙwalla ya ce, "Tunda har zai saki kuka to a bar shi, ban son jin hawayen matata.
Mai tsada ne, ya faɗi haka yana murmushi. Ita ma murmushi ta yi ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Fatima 'yar fara kyakkyawa mai dirarren kalangu mai fuskar ta a zagaye, ta kammala secondary school sannan ta sauke Qur'ani. Kyau da Allah yi mata ne yasa maza ke faɗa a kanta, wanda ita ko a cikin ta ba ta su take ba. Buri da fatan ta kullum na haɗuwa da ƙanin mahaifinta ne, dan zamanta a gidan Saudat a takura take yin sa. Yau Aryan ya taho Kaduna dan tafiya wa da Saudat da ƙanwarta, sai dai zuwan su unguwar shanu ne yasa ya tuno da mahaifin tsohuwar budurwarsa, wato Fidi. Juya akalar motar yayi zuwa gidan na Abba dan ya jima rabansa da shi. Abba yayi matuƙar farin ciki da ganin Aryan sosai, don hakuka sai da ya shi ma Aryan sai da ya taya shi da ya tuno da Fidi. Yanzu Aryan kana duniya nan amma ganawa ta gagara, wayata ta faɗi, ban da lambar ka, kai kuma baka neme ni ba. Abba, jarabawar Ubangiji na faɗa wanda san ban tsambaci ci gaba da rayuwa ba. Daga haka ya kwashe komai tun daga aurensa da Zainab har kama yanzu. Sosai Abba ya tausaya masa don har kuka sai da ya masa. Ƙauyen da kace ruwan ya kai ku ya sunansa ne ma, cewar Abba. Abba, sunan ƙauyen Fadama, can har yan birnin Gwari, Aryan ya bashi amsa. Kuka Abba ya fashe da shi yana faɗin, Fatimar da kake nema Aryan ƴata ce, 'yar yayana ce. Ya sake fashewa da kuka. Aryan kamar a mafarki yake jin zancen. Don haka a kiɗima ya ce, Abba, kana da hotonta? I Aryan, ina da shi. Wata sallah babanta ya kawo ta nan suka ɗauka da Firdausi kamun ta rasu. Miƙewa ya shiga gida, bai jima bai zo da hoton. Suman zaunen Aryan yayi ganin Fatimarsa da Fidinsa a hoto ɗaya. Uwa uba kuma ga muguwar kamar da suka yi. Hawaye ne ke biyo idanuwansa wanda ya rasa ko na menene. Can da ya daure ya ce, Abba, ina Fatimar take a yanzu? To ban sani ba wallahi, don kowancen satin na je neman ta ƙauyen ban ganta ba. Ka san mahaifiyarta ce kanwa ga mahaifiyar Firdausi, asali ma a nan gidana ya ganta ya aura. To amma ita ta rasu, shi yasa dan uban suka kori Fatimar ba tare da sun sanar da ni ba. Lamarin Allah sai kallo, dan Aryan ya ma kasa magana jin alaƙar da ke tsakanin su. Nan dai ya amshi hoton ta a hannun Abba gami da ɗaukar masa alƙawarin nemo mishi ita insha Allahu. Isani yayi wa Abba sannan ya amshi lambar shi suka yi sallama ya wuce gidansa saboda ɗaukar ƙanwarta, dan yau yake son komawa Kano gaba ɗaya. Masu saurare, a nan zamu dakata, ku dakace ma shirin mu na gaba.